Ba mu samu damar yi ba na tafsiri inda Allah ya kazalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq. Kazalika, kamar yadda muka baka labarin Annabi Musa da Fir'auna, labarin Annabi Musa da abin da ya gudana tsakaninsa da Banu Isra'il, labarin Annabi Musa da As-Samiri, duk wannan labaru da muka baka ya Rasulullah, Allah ya ce naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq. Haka nan muke baka labari min anba'i, daga labarurrukan wa al'ummomi waɗanda suka shuɗe. Kamar yadda muka baka wannan labarin, haka nan muka saba muke baka labarin abubuwan da suka gudana a baya, muke ta baka labarin su. Nan da Allah ya ce min anba'i, daga labarurruka, wannan min din ma'ana tabi'idiyya ce, domin min a larabci tana zuwa da ma'anar jinsiyya, tana zuwa da ma'anar tabi'idiyya. In jinsiyya ne, ma'ana jinsin abu ake nufi, ba shashinsa ba. Shi ne kamar a ce min anba'i, ga labarurruka. To min anba'i, daga labarurruka, tabi'idiyya kenan, ma'ana shashin wasu labarurruka, ba kowane labarurruka aka bayar ba. Abin da ke nuna wannan, wasu ayoyi a cikin Alkur'ani da suke nuna kan cewa Ubangiji yana ba wa manzo Allah labari cewa mun baka labarurukan wasu, wasu labarukan mun baka. Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayka. Eh, wasu annabawan mun baka labarin su, wasu kuma ban baka labarin su ba. Kuma za ka ga cewa a cikin Alkur'ani annabawa nawa aka ba labarin su? Su 25 ne ko manzanni ko? Amma manzo Allah ya faɗa mana manzanni nawa ne? 300 ne da 13 ko 14 ko 15. To ka gani? Saboda haka min an bai kenan, daga labarurruka. Nan da Allah yake a kuma wannan labaruka da Allah yake ba wa manzon Allah yana ɗaya daga cikin dalilan da suke tabbatarwa lalle shi Rasulullahi ne. Domin in ban da Rasulullahi, wa zai zo da irin waɗannan labarurruka? Wanda ya gabata bayanin da muka yi a baya, yadda Yahudawa suka ce da Qurayshawa su tambayi Annabi labarin Ashabul Kahfi da Zulkarnaini, wanda in annabin Allah ne zai iya ba ku, kuma ya ba da labarin. Ashe annabin Allah ne kenan. To yana ba da labarin, kuma labarin da yake bayarwa na gaibu ne. Zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk wa ma kunta ladayhim idh ajma'u amrahum wa hum yamkurun. Kisa Nabi Yusuf ko wa kadha, zalika min anba'il ghaibi nuhiha ilayk ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha ko wa ma kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Da ayoyi da yawa da Allah yake ba da labari cewa Allah ne ya maka wahayi, wanda kafin yi maka wannan wahayi baka san wannan ba, ko kuma baka wurin. Wa ma kunta sawiyan fi ahli Madayana, ko baka nan, da sauran ayoyi suna nuna kan lalle wannan Rasulullahi ne. Kuma daɗin daɗawa, abin da yake daɗa ƙarfafa wannan, wanda yake ba da labarin nan baya rubutu, baya karatu. Ma'ana ba zai ga rubutu ba ya karanta, ba za kuma a faɗa ya rubuta ya ajiye ko don gobe ba ya dinga karanta musu. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik idhan lartaba al-mubtilun bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm wa ma yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimun. Baka zama ya Rasulullahi ba kana yin karatu ko kuma damanka tana yin rubutu kafin mu sauka maka da wannan abin nan min qablu, a da can baka yi. Idan lartabal mubtilun, da kai a ce ka san rubutu, ka san karatu, to sai mabarnata su samu hanyar tababa da kokonto cewa a ai wannan dama ka san marubuci ne, ka san makaranci ne, ya karanto ne, ya rubuto ne. To duk ba ka yin wannan. A bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Su ayoyin Alqur'ani ayoyi ne da Allah yake taskace su a zukatan waɗanda Allah ya ba su ilimi. To Allah ya ce wa qad atainaka min ladunna dhikra. Haƙiƙa mun baka Alqur'ani daga wajenmu. Atainaka dhikra, mun baka Alqur'ani min ladunna, daga wajenmu. Allah ya ce wannan Alqur'ani da muke karantawa yanzu daga wajen Allah yake. Allah kuma ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun baka. Ya kira shi da zikira. Dama yana daga cikin sunaye guda huɗu.
Alkitab, al-dhikru, al-furqan. Suna guda huɗu: Alquran, alkitab, al-dhikru, al-furqan. Sad wal qur'ani dhikr. Ko sai ga cewa da kuma da Allah yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Da sauran ayoyi da dama. Kuma Allah yana kira shi da dhikra. Duk suna da kaji Allah yana kiran Alqur'ani da wannan sunan, to akwai dalili. Kaga Alqur'an daga karantawa ne, domin shi abun karantawa ne. Alkitab littafi ne, domin an hada shi ya zama littafi. Alfurqan mai rabewa ne tsakanin daidai da ba daidai ba, abin da ya kamata da abin da bai kamata ba, halal da haram, hanyar Allah da hanyar wani Allah. Duk yana bambancewa Alqur'ani. An kira shi azzikiru kuma, wato abun ambato, domin kalmar azzikiru tana ma'ana tunatarwa, ambato, ɗaukaka. Allah ya kira shi da azzikir saboda Allah yana azzikir, Allah yana ambata mana abubuwan da ɗan adam yake buƙata a cikin al'amuran addininsa da duniyarsa. Alƙur'ani yana yin bayanin duk abin da ɗan adam yake buƙata. Kaga ya zama abun ambato kenan, yana ambata wa ɗan adam abin da yake buƙata. Kuma Alƙur'ani azzikir ne saboda me? Yana wa'azantar da bawa, yana gargaɗi, yana wa'azantarwa, haka yana tunatar da bawa. Wannan kuma dukkaninmu wannan musan wannan. Yanzu wannan da muke yi muna jin Alƙur'ani, sai ga malam ana tunatar da mu Allah subhanahu wataala. Azzikir kenan, abun ambato kenan. Kuma Allah ya ce kuma azzikir saboda ɗaukaka, domin Allah, domin abin ɗaukaka ne. Alƙur'ani abin ɗaukaka ne, ma abu wanda aka saukarwa abin ɗaukaka ne, kuma al'ummar da ta riko da shi za ta samu ɗaukaka. Domin daga asharaf ne. Kuma shi Alƙur'ani tun asali ma haka yake. Waye saukar da Alƙur'ani ga manzon Allah? Sana ko shine mafi ɗaukakan mala'iku. Wa aka saukarwa? Shine mafi ɗaukakar manzanni. An gane? A wani gari aka saukar? Maka da Madina su ne mafi ɗaukakar garuruwa. A wani wata aka saukar da shi? Shine mafi ɗaukakar watanni. A wani dare aka saukar da shi? Dare da shekara ko daga saman duniya ko aka fara saukar da shi. A daidai wata mudda, a wani ƙarni aka saukar da shi? Ƙarnin manzon Allah, khairul quruni qarni. Duk wani abu da yake damfar da Alƙur'ani shi ke samun ɗaukaka. Kuma haka Allah ma ya faɗa wa Larabawa, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik. Yace me? Fa sawfa tus'alu. Wa innahu la dhikrun, wannan Alƙur'ani shine girman ka, ɗaukakarka, kuma ɗaukakar mutanenka. A lokaci, shin lokacin da aka so kafin saukar da Alƙur'ani, Larabawa suwaye a duniya? Ba a magana su. Ana magana Farisawa da Rumawa ne, amma ba a magana su. Amma da Allah saukar da Alƙur'ani, me ya faru? Shin wannan wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika ba ya tabbata ba? Sai da Allah ya ɗaukaka su, duk duniya su ake tsoro. Wa usuwa ahalin Alƙur'ani suka karya daular Farisawa, suka karya daular Rumawa, ko ina duniya su ake tsoro, su suka samu ɗaukaka wa Alƙur'ani kenan. To shi na Allah sai Allah ya kira sa azzikir kenan. Sai ce man a'rada anhu, wanda ya bujire gabaninsa, gabanin wa? Alqur'ani, ya kauda kai, fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizra. To lalle wannan ya hamilu wizra, zai ɗauki dakon zunubi, zai ɗauki wato zunubi mai nauyi yawmal qiyamati, ranar alkiyama zai yi dakon zunubi. Wannan aya tana da tsoratarwa matuƙa, cewa wanda ya bijirewa Alƙur'ani, ya kauda kai gaban Alƙur'ani, ba shi ba Alƙur'ani, to ga sakamakon ranar alkiyama zai ɗauki dakon zunubi mai nauyi. Saboda me? Domin shi dama Alƙur'ani an saukar da shi ne don a fuskanci zuwa gare shi. Shi yasa shi Alƙur'ani karanta shi ibada ne, neman fahimtarsa ibada ne, aiki da abin da yake cikinsa ibada ne. Duk mutumin da baya karanta Alƙur'ani ya kaura cewa Alƙur'ani.
Mutumin da baya ƙoƙarin sanin me ke cikin Alƙur'ani ya ƙauracewa Alƙur'ani. Mutumin da baya ƙoƙarin yi aiki da abin da Alƙur'ani ya zo da shi ya ƙauracewa Alƙur'ani. Abin da ake nema ga bawa shine wato ya riƙe Alƙur'ani, mai karanta shi, mai neman fahimtarsa, kuma mai yin aiki da Alƙur'ani. Man a'rada anhu, ya bijire ga Alƙur'ani, to ga sakamakon sa ranar alkiyama. Domin shi abin da ake nema ga bawa shine ya karanta shi, ya nemi fahimtarsa, sannan kuma ya aiki da shi, ya halalta halal ɗinsa, ya haramta haram ɗinsa, ya kudirce da irin da kudirce-kudircen da ya zo da shi, ya siffantu da irin halaye da Alkur'ani ya ce a siffantu da su, ya ladabtu da ladubansa. Wanda shi ne ake nema ga bawa game da Alkur'ani. Domin an tambayi da Aisha uwar muminai me halayen manzon Allah, ta ce kana khulquhul Qur'an, a ɗabi'o'in shi ne Alkur'ani. Sai ce khalidina fi, kuma masu dawwama a cikin wannan, wato a cikin wannan azaba, mana a cikin wannan dako na wannan zunubi. Wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla, kuma wato wannan dako nauyi da za su ɗauka yayi muni gare su ranar alkiyama. Mana ranar alkiyama ya munana, dakon da mutum zai ɗauka na wannan zunubin an ce yayi muni. Allah ya kiyashe mu. Yawma yunfakhu fi sur, a ranar shine ranar da za a busa ƙaho, shine busa na biyu kenan ko, ranar da dukkanin halittu za su tashi domin yi musu hisabi ranar alkiyama. Da waɗanda alkiyama aka busa ƙaho suna da rayu ɗaya suka mutu, ko waɗanda suka yi cikin kaburrukansu tun zamanin Annabi Adam. A busa na biyu kowa zai tashi, domin a nan ne ya ce ranar alkiyama ƙarshen duniya farkon lahira. Shi ne a ranar za a busa ƙaho. Wa nahshurul mujrimina, Allah ce za mu tashi wato masu laifi, su ne kafirai, yawma idin, a wannan rana, zurqa, wato masu jan idanuwa, idanuwa su jawur, ya takhafatuna bainahum, za su dinga yin raɗa a tsakaninsu, suna cewa illa bistum illa ashara, shin ai ba mu zauna a duniya ba sai bai fi kwana 10 ba, ko kuma ba mu zauna a cikin kabari ba bai fi kwana 10 ba, saboda rudanin da suke shiga a wannan rana su wa'ina masu laifi. Allah ya kiyashe mu. Allah ce nahnu a'lamu bima yaquluna, mu ne mafi sanin akan abin da suke tattaunawa akai. Idh yaqulu amsaluhum, lokacin da wanda ya fi su hankali zai ce da su illa bisum illa yawma, ai mu ma zauna a duniya ba sai kwana ɗaya kawai, kwana ɗaya kawai, ko kuma mu zauna a cikin kabari ba sai kwana ɗaya kawai. Allah ce wa yas'alunaka 'anil jibal, suna tambayar ka ya Rasulullah game da halin duwar wasu ranar alkiyama. Wannan duwar wasu ranar alkiyama yaya za a yi da su? Allah ce faqul, ka faɗa musu ka ce yansifuha rabbi nasfa, ka ce rabbi Ubangiji na zai nike su nasfa, nikewa ga baki ɗaya za a nike su, za su zo za su zama kamar rairayi. Shi da wata kunin jibalu kal'ihinil manfush, inda kaga ana dukan auduga tana tashi ɗin nan, haka duwar wasu za su koma. A nan da Allah ya ce faqul yansifuha, wannan jawabin ya sha bamban da dukkanin sauran jawabai da zaka samu a cikin Alkur'ani. Wa yas'alunaka, wa yas'alunaka, wa yas'alunaka anir ruh, qul ruh, da ce qul. Wa yas'alunaka anil yatama, qul islahu. Wa yas'alunaka anil khamri wal maisir, qul fihima. Kowace yas'alunaka jawabinta da qul yake farawa, amma wannan ta fara faqul ya sa fa a wajen. Malamai suke cewa ai sauran tambayoyi suka yi, wannan ko za su yi tambayar ne. Aka ce ba su tambaye ba amma za su yi. Kama ana cewa idan suka tambaye ka game da lamarin, game da halin duwar wasu, faƙul sai ka ce, mana jawabi, mana fa'ulin nan ko jawabin lishar, mana in suka tambaye ka akwai sharadi a baya. In suka tambaye ka game da halin duwar wasu, faƙul sai ka ce da su yansifuha rabbi nasfa, fayar Ubangiji zai nike su nikewa, fayadharuha qa'an safsafa, Allah zai bar ita, fayadharuha, Allah zai bar ƙasa qa'an ta zama fital.
Wato ta zama fili ne safsafa wanda yake ya madaidaici, wato fetal, ba tudu ba kwari, shine ma'ana la tara fiha iwajan wala amta, shine ma'ana qa'an safsafa, wato fili ne safsafa fetal. Haka duniya za ta kasance. La tara fiha iwajan, ba ka ganin wani iwajan wala amta, ba ka ganin wani kwari ko tudu, ba tudu da kwari, komai ya daidaita. Haka duniya za ta kasance a wannan lokaci. Yawma idin, a wannan wuni ne na alkiyama, yattabi'una da'i, mutane za su dinga bin inda ake kiransu, mana inda ake kiransu kowa duk za a tafi. Ka annahum jaradun muntashir muhdi'ina ila da yaqulu al-kafiruna hadha yawmun asir. Allah ya kiyaye mu, Allah ya gama wannan rana. Shine la iwajala, ba la iwajala, ba bauɗewa gare su, ba wanda za ga yayi can wancan yayi can, a'a, kowa inda ake kiran nan kowa nan zai tafi. Wa khashatil aswatu lirrahman, wato zaka ji wato sautuka sun yi shiru lirrahman ma Ubangiji, mala an yi shiru. Ka san in aka tara jama'a ai akwai hargitsi, hayaniya ko? To wannan mutanen duniya ne, amma shiru za ka yi. Wa khashi'atil aswatu lirrahman, dukkanin sauti yayi shiru lirrahman, saboda daga Ubangiji, saboda tsoro da firgici na Ubangiji. Ba wani sauti. Fala tasma'u, ba ka jin komai illa hamsa, sai saf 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 saf, ma'ana sai ɓoyayyen sauti, shine ma'ana sautin wato tafiya kawai, tafiya hamsa shine ɓoye sauti ɓoyayye, shine wato ka san ana tafiya, sautin tafiya haka saf saf saf, abin da ko za ka ji kenan, ba wanda zai yi magana. Yawma idin, a wannan ranar har ila yau, la tanfa'u shafa'atu, wato ceto kamun kafa ba la tanfa'u, baya yin amfani ga wani illa man azina lahu Rahman, sai ga wanda Allah ar-Rahmanu ya masa izini, wa radiya lahu qawla, kuma ya Allah ya yadda, wa radiya lahu qawla, Allah ya yadda da batunsa. Ma'ana babu wani da zai ceto sai wanda Allah ya masa izini, Allah ya yadda da aikin nan nasa. Ma'ana ya yadda da zancensa shine zance na imani, shine la ilaha illallah. Sai wanda yake da kalmar la ilaha illallah. To domin da shi ceto wanda za a tashi mutum zai shiga wuta ya shiga aljanna, wannan baya tabbatuwa sai ga ahalin imani, sai wanda ya mutu da la ilaha illallah. Haka nan wanda kuma zai yi ceto sai wanda Allah ya masa izini, ma'abocin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan aya tana nuna mana kan cewa lalle akwai ceto ranar alkiyama, akwai ceto. Kuma shi ceton nan, abin da yake faruwa gare shi shine wasu ne wanda suke ceton yana da hawa-hawa ne, hawa-hawa. Akwai ceto wanda ma yake banci manzon Allah, shine wanda zai ceci halittu ga baki ɗaya don a yi musu hisabi. Wannan ya keɓanta ga manzon Allah shi kaɗai, shine al-maqamul Mahmud. Akwai ceto kuma wanda mutum yana da mumini ne shi, amma ayyukansa na ƙwarai sun gaza, to ne sai samu ceton masu ceto. Kuma hadisai da dama akwai ma wanda za su ceto. Alƙur'ani zai yi ceto, azumi zai yi ceto, duk za su yi ceto. Ka san ko Qur'ani wa zai ceta? Azumi wa zai ceta? Awa. Ka san baka azumi, azumi bai san ka ba. Baka karatun Alƙur'ani, Alƙur'ani bai san ka ba. Baka salatin annabi, annabi bai san ka ba. Yawwa. Sai a dage ko? Ina galibi salatin manzon Allah ana me? Ana isan masa. Duk wanda yake wa annabi salati ana iso da annabi. Kaga annabi zai san da kai, ba zai manta da kai ba, kuma zai yi ceto. Ko Alƙur'ani zai yi ceto, azumi zai yi ceto. Ya'lamu ma baina aydihim. Bambancin sanin gaisuwa da za ka yi wa annabi da ya sani da wani a in dai kai wa annabi gaisuwa, annabi ya sani.
Domin Allah ya tanadi mala'ika, aikinsa kawai ya isar da gaisuwar al'umma ga manzon Allah. Amma idan ka je wajen kabarinsa, bakin kabarinsa, kai masa addu'a, kai masa sallama, to da kansa zai amsa maka. Babu dan sako. Da kansa zai amsa maka. Kamar ka zo ne ka yi. Amma in kana gida ka yi ko a ina, to akwai mala'ika, saƙon zai je. Saƙon zai je. To ashe kullum sai kai wa annabi salati, kullum sai kai gaisuwa ga manzon Allah, to kaga kullum ana kai masa mai saƙon, ana kai masa saƙon ka. Sallallahu alaihi wasallam. Ya'lamu ma baina aydihim. Allah ya san abin da yake, wato, ya san abin da yake, wato, wanda yake gaban bayi. Ma'ana abin da yake gaban su Allah ya sani. Wa ma khalfahum, da abin da yake bayan su. Abin da yake gaban su wanda za su fuskanta a lahira, Allah ya sani. Abin da suke bayan su suka yi a duniya, Allah ya sani. Ma'ana Allah yana yi mana bayanin yana kewayo da sanin halin bayinsa. Wala yuhituna bihi ilma, amma su bayi ba sa kewayen sani da sanin Ubangiji. Allah shi ya san bayi, ya san komai nasu, amma bayi ba su da kewayen sani na Ubangiji. Allah shi ya san kansa da kansa. Wa'anatul wujuhu lil hayyil qayyum. Wato fuskoki a wannan rana dukkaninsu za su rankwafa, za su rankwafa lil hayyil qayyum, ga Allah wanda yake rayayye, tsayayye da zatin nan nasa. Tsayayye da zatinsa, baya buƙatar wani abu, baya buƙatar komai, amma duk wani zati in ba zatin Allah ba yana buƙatuwa, baya tsayuwa da kansa, a'a, yana buƙatuwa ga wani abu. Zatin bayi, duk zatin halittu suna buƙatuwa zuwa wani abu, amma zatin Allah tsayayye ne a kansa, alƙayyum ne. Allah ya ce, wa qad khaba man hamala zulma. Man hamala zulma, wanda yi dakon bauta wani Allah, ije lahira, to wa qad khaba, to wannan ya tafi. Shine az-zulmu nan zalunci, to babban zalunci kenan. Duk wanda ya dakon zalunci, babban zalunci shine ya bauta wani Allah, ya je lahira, wa qad khaba, ko wannan ya riga ya tafi. Domin shine wannan ba zai, shine domin wannan ba shi da tikitin shiga gidan aljanna. Ya zo da wani datti wanda ko an sa shi a wuta, dattin ba zai fita ba kamin shiga aljanna. Duk saɓon Allah, ita dama aljanna mai tsarki ce. Ba wanda yake shiga sai mai tsarki. Saboda haka idan mutum ya zo da datti na saɓon Allah, to sai an wanke shi. In mutum bai wanku ba, to sai a kai shi gunda za a wanke shi ɗin. Ina kenan? Wuta, wal iyazu billah. Iyaka wato yawan dattin, yawan zaman da mutum zai a wuta. To amma in mutum ya je da kafirci, babu imani, ko ya je da bauta wani Allah, to yana da dattin da ba zai tsarkaku ba, sai dai ya dawwama a nan. Wal iyazu billah. Kamar yanzu a baka tufa mai dauɗa, a ce ka, an ta ji wanki za ta wanku ko? To amma yanzu a ɗauko maka bayan gida, a ce ka tsaftace shi. Zai tsaftacu? Yawwa. To haka zuciyar da ta je ta koma ga Ubangiji tana bauta waninsa. Allah ya kiyashe mu. Wa man ya'mal min as-salihati, duk wanda ya amal, ya aiki min as-salihati daga ayyuka na ƙwarai, ma'ana wanda ya gabatar da ayyuka na ƙwarai, wa huwa mu'minun, kuma alhalin kasancewarsa mumini ne, da sharaɗin imani. Dama mun sha faɗa ko? Su ne manyan abubuwa, imani da aiki na ƙwarai. To wanda ya aiki na ƙwarai kuma yana mumini, to fala ya khafu zulman. Wannan ba zai ji tsoron wato zalunci ba wajen ƙara masa wato abin nan kurakuransa. Wala hadma, haka nan ba zai ji tsoron kuma tawaya ba, a tauye masa kyawawan ayyukansa. Mana ba zai ji tsoron wato a zalunce shi ba, yanda bai yi ba a ce ya yi.
Ba jin tsoron kuma wato tauyewa ba, yayi a ce bai ba. Shine ba za a ƙara masa munanan ayyukansa ba, ba za kuma a tauye masa kyawawan ayyukansa ba. Wa kadhalika anzalnahu qur'ana. Wato kamar da muke sauka maka da ayoyi ya Rasulullah wannan bayanai, haka nan anzalnahu qur'anan, haka nan muka sauka maka ya zama littafi ne abin karantawa arabiyyan kuma da harshen larabci. Littafi ne abin karantawa da harshen larabci. Ayoyi ne ababen karantawa da harshen larabci. Mutum na ce da harshen larabci sai kai ƙoƙarin karanta shi da me? Da larabci. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da galibi ake son mutane su yi tun da karatun alkur'ani. Ma'ana in za ka karanta alkur'ani ka koye shi. Ya ake koyansa? Yadda ake koyansa shine da wani yare aka saukar da shi? Da larabci. To ka dinga faɗa harufan yadda suke a larabci. Kada ka ce a'a wai tunda kai bahaushe ne za ka faɗe shi da harshen Hausa. A'a, ka yi ƙoƙari ka dinga karanta shi da harufansa na larabci. An gane? Ka ce zo na larabci, kada ka ce ra ko bo ko la. A shiga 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 ce in an magana ka ce ka san an ba mu da shi a Hausa, ba ka da shi a Hausa, amma daure ka karanta shi a larabcinsa. Ka karanta shi Qur'anan Arabiyya. La, la, kada karanta shi Qur'anan Hausawiyya. A karanta shi Qur'anan Arabiyya da larabcinsa. Ka yi ƙoƙari, a ba ka da a, ba ka da a, sai a, ka ce a din a wajen a. Ka ce ƙo, ka ce ƙo, ka ce ɗa, ka ce ƙo, ka yi ƙoƙari. Shi ne ana ce Qur'anin Arabiyya. Kuma tunda Qur'anin Arabiyya ne, saboda haka da usulubinsa da abubuwan da suke cikinsa na larabci ne. Duk larabci ne. Wa sarrafna fihi min al-wa'id. Allah ya ce mun maimaita ko kuma mun nau'anta wato abin da yake cikinsa na narko. Wato mun yi bayanin narkon azab, mun yi bayanin narko, abubuwa masu tsoratarwa daban-daban. Shine at-tasarif. An yi wannan bayanin, an yi gargaɗi a waje kaza, an yi min al-wa'idi. Allah ya kawo wasu a duniya sun fantare wa Allah irin su Fir'auna, ga abin da Allah ya yi musu, Musa Samiri, ga abin da ya yi, ga abin da Allah ya yi masa. Kuma Allah ya yi bayanin wuta, ya yi bayanin irin azabar wuta, ya yi bayanin yadda take. Duk wannan wato alwa'idi ne, narko ne na azaba da Allah yake faɗa na surori daban-daban domin bawa tsorata. Allah shi Allah ya ce la'allahum yattaquna, domin hakan ya sa su yi tsoron Ubangiji, su yi tsoron kafircin saban Allah. Aw yuhdisu lahum dhikra, ko kuma su samu wani wa'azi a gare su a cikin zuciyarsu, wato wani abin tunatarwa, tunatar da su. Fata'ala Allahu al-malikul haq. Fata'ala Allah, Allah ya ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka. Al-maliku, ga wata babban sarki, al-haq, wanda yake matabbaci. Allahu al-maliku al-haq, ay ta'ala, Allah madaukakin sarki wanda yake na al-haq, na tabbas, ta'ala ya ɗaukaka. Ma'ana ya fi ƙarfin, ya ɗaukaka, ya fi ƙarfin yanda masu siffantawa suke siffanta shi. Ya fi ƙarfin duk wanda suke wato suke haɗa shi da abin da bai kamace shi ba. Su danganta masa ɗa, su danganta masa abokin tarayya, su haɗa shi da wani. To Allah ya fi ƙarfin haɗa shi da wani. Ya fi ƙarfin haɗa shi da wani. Ta'ala, Allah ya ɗaukaka. Allah ce wala ta'jal bil Qur'ani. Kada ka dinga yin garaje ya Rasulullah, kana yin gaggawa bil Qur'ani wajen karanta Alqur'ani lokacin da ake saukar maka. Kamar da Abdullahi bin Abbas ya ƙarin bayani a irin wannan aya da kuma ayar da la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Jibril ke karanta masa Alqur'ani, yana karanta aya sai ya dinga maimaita wannan ayar. Ma'ana in an karanta, yana karantawa yana bin sa, in ya faɗa yana faɗa. Saboda manzon Allah, saboda ƙoƙarin ne ya kiyaye Alqur'ani. To sai Allah ya ce a'a, ita ai ka tsaya kawai ka ji. Ai mu mun lamunce maka. Ba abun za ka maka. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Kada ka dinga motsa harshenka Domin kai garaje kana gaggawar bin abin da yake karanta maka. Allah ce inna alaina jam'ahu wa qur'ana, wato hada alqur'ani da iya karanta shi gare ka da mun lamunce maka. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, abin da ake so fa idza qara'nahu fattabi, in aka karanta sai ka bi karatu. Summa inna alaina bayana, bayan ma haddace shi ma bayaninsa gare ka ya Rasulullahi zai zo. Summa inna alaina bayanahu, kuma yana kan mu sanar da kai ma'ana alqur'ani. Bisa babu wanda ya fi manzon Allah fahimta alqur'ani. Sai ta galibi babban kuskure ne mutane su ce za su karanta alqur'ani sun wadatu ga barin sunnar Manzon Allah. A wannan babban kuskure. Yace wala ta'jal bil qur'ani, kada ka dinga gaggawa da wajen karanta alqur'ani lokacin da ake saukar maka da shi, min qabla an yuqda ilayka wahayi, tun kafin a gama, tun an yuqda ilayka, tun kafin wahayin sa ya kare gare ka, tun kafin a gama yi maka wahayi kaka ya bari sai an gama maka wahayi sannan sai ka yi. Abin da yake gare ka, abin da Allah ya ishirtar da kai, wa qul, kawai ka ce dai rabbi zidni ilma, Allah ƙara mai ilimi. Malamai suke cewa ilimi yana da matuƙar muhimmanci. Ba shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake masa wahayi, wanda Allah yake aika masa da wahayi, ƙarshen ilimi kenan. Amma Allah ya ce ka ce Allah ya ƙara maka ilimi, ka ce ka yi roƙo, ka ce Allah ya baka, Allah ya baka ilimi. Girman abun shine yadda Allah ce da annabi ya roƙi Allah ya bashi ilimi, kuma a matsayinsa wanda in al'amari zo wahayi zai zo masa, aka ce ne ma Allah ya ƙara masa ilimi. Ina kuma ga waninsa. Allah gane da mu.
Amin. Allah cikin malam.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Amin. Ƙara istiqama.
Gashi lokaci ya.